Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu tattauna akan abubuwan da suke faruwa tsakanin wannan fitacciyar jaruma da kuma wannan fitaccen jarumi, wato na cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai, wato masana'antar Kannywood. Mutane da yawa sukan yawaita maganganu akan wannan fitacciyar jaruma, wasu sukan ce tabbas jaruma ce mai girman kai wacce ba ta da tausayi da abubuwan da ya kamata, wasu kuma sukan ce tana da tausayi da jin kai, wasu kuma sukan ce ba ta da wannan tausayin, wasu kuma sukan ce wannan jarumi shine wanda ba da tausayi kuma baya tausaya mutane, wasu kuma sukan ce wannan jarumi yana da matuƙar tausayi da tausaya mutane, hakan ne yasa yake da matuƙar ɗumbin masoya gida da waje, wasu kuma sukan ce tabbas kawai dai faɗa ake yi, ba za mu taɓa cewa yana da shi ba kuma ba za mu taɓa cewa ba shi da shi ba. Mutane da yawa sukan yi ƙoƙari su ga cewa sun ɓata wannan jarumi suna, wasu kuma sukan yi ƙoƙari su ga cewa sun gyara mai sunansa. Wato dukkanin inda ka shiga zaka samu masoyansa da kuma maƙiyansa, amma sai dai da dukkan alamu a yanzu masoyansa sun fi maƙiyansa yawa. Wasu kuma sukan ce tabbas maƙiyansa ne suka fi masoyansa yawa, wasu kuma sukan ce tabbas yana da masoya yana da maƙiya, hakan ne yasa dukkanin abin da ihe ka samu masu mai son su kuma ihe ka samu maƙiyansa. Amma dai shi kansa wannan jarumi manema labarai da suka tattauna da shi yake cewa tabbas ya san da cewa yana da ɗimbin maƙiya a doron duniya, kuma ya san da cewa yana da ɗimbin masoya a doron duniya, amma yayin saƙon da zai bayar yakan baiwa masoyansa da kuma maƙiyansa saƙon cewa tabbas dukkanin abin da zai yi yana yi ne ba don komai ba, sai dai kawai ga cewa ya faranta wa al'ummar duniya baki ɗaya farin cikin su, kuma yakan yi ne ba don komai ba sai dai kawai ga cewa kowa ya yi farin ciki da abin da yake yi. Bai san me zai ba kuma bai san me yake ba kuma bai san ya zai yi ba kuma bai san me zai ci gaba da yi domin ya ga cewa yana samun masoya a koda yaushe ba. Yana matuƙar mamakin cewa idan ya ji an ce yana da maƙiya, shi dai ya san da cewa ba shi da wani hali mummunan hali, kuma ya san da cewa ba shi da wani abu wanda za a zo a ce ana kushe shi, amma yana matuƙar mamaki idan wani ya kira shi ya ce mishi baya son shi, kuma yana matuƙar mamaki idan wata ta kira shi ta ce ba ta son shi, amma babu abin da yake burge shi kuma yake matuƙar daɗaɗa mishi ransa sai kawai mutum ya kira shi ya ce mishi yana matuƙar son shi kuma yana matuƙar ba shi shawara akan ya gyara abu da kaza, ya gyara abu da kaza, ya yi abu da kaza, ya daina yin abu da kaza. Wannan abin yana matuƙar ƙara mishi ƙarfin gwiwa da jin daɗi, kuma yana matuƙar jin daɗi kuma yana ƙara ƙarfafa masa tunaninsa da tunaninsa, kuma yakan yi mishi dukkanin wasu abubuwa da ya kamata, kuma babu ta yadda za a yi mutum ya kira shi a waya ya ga cewa ya watsa mishi ƙasa a ido. Sai dai ita kanta wannan jaruma da muka tattauna da ita take cewa tabbas ni kaina na riga na san da cewa ina da ɗimbin masoya a doron duniya, amma ban taɓa sanin cewa ina da maƙiya ba sai lokacin da wata lalura ta same ni. A lokacin da lalurar nan ta same ni, a nan na gane cewa ina da ɗimbin maƙiya, domin waɗanda nake tunanin cewa masoya ne a lokacin duk suka guje ni suka juya min baya. A lokacin na buƙaci wasu kuɗaɗe domin an buƙaci wasu kuɗaɗe a asibiti, kuma a lokacin kasuwancin da nake yana buƙatar wasu kuɗaɗe. Hakan ne yasa na kira mutane daban-daban. A lokacin kai na tsaye na kira, na ɗauki waya na kira wani jarumi nake tambayar sa aron kuɗaɗe. Abin da ya buɗe baki yake ce min a yanzu babu kuɗaɗe a hannunsa, kuma na san da cewa da kuɗaɗe a gurinsa. Hakan ne yasa na ɗauki wata waya na kira wani nake tambayar sa aron kuɗaɗe, yake ce min tabbas da kuɗaɗe a gurinsa, amma a yanzu kuɗaɗen ba sa hannun shi domin ya riga ya sa shi a wani aiki mai muhimmanci, amma ya ta bashi ɗan ƙanƙanin lokaci insha Allahu zai neme ta. Abin da ya matuƙar bata mamaki a nan shine babu wanda ya neme ta, kuma shi kansa bai kira ta ba. Bayan ya kira ta a nan, bayan ta kira shi a nan ya ƙi ɗaga wayarta, sai daga baya bayan wajen awa 2 zuwa awa 3 ya kira ta yake cewa lokacin yana sallah ne. Sai dai kuma a lokacin da ita ta kira shi a lokacin wajejen ƙarfe 12 ne da minti 7, kun ga cewa kenan lokacin sallah bai ba, kawai ya ƙi ɗagawa ne domin baya so ya bata kuɗin. Mutane da yawa sukan yi mamakin abubuwan da wannan baiwa Allah ta faɗa, wanda har manema labarai suka ƙara tambaya ta shin menene dalilin da isa ta nemi kuɗi a gurinsa. Take cewa tabbas a inda ta ɗauke shi, ta ɗauke shi ne mutum mai ɗimbin daraja a gurinta, kuma bata taɓa tunanin cewa wata matsala za ta taso mata a rayuwa ya guje ta ba, amma sai gashi waɗannan fitattun jarumai guda biyu sun guje ta. Mutane da yawa suna matuƙar mamaki da wannan baiwa Allah ta furta wannan abu. Sai dai da manema labarai suka ƙara tuntuɓa ta, suka ƙara tambaya ta, suka ƙara bin diddigin abubuwan da yake faruwa tsakaninta da wasu jigajigan jarumai da suke cikin wannan babban masana'anta ta Kannywood, wanda muke ƙara tambaya ta muke cewa shin wannan jarumi ne ko kuma wace jaruma ce ta taimaka miki da aron kuɗi ko ya taimaka miki da aron kuɗi? Sai dai a lokacin ita kanta wannan jaruma take ce mana tabbas waɗanda take tunanin cewa za su taimaka mata ba ita ne ba su ne suka taimaka mata ba, waɗanda suke tunanin cewa.
Ba za su taɓa taimaka mata ba, a yau su ne a wannan lokacin suka ɗauki dama suka taimaka mata. Wanda ita kanta wannan jaruma take cewa tabbas na yi matuƙar mamaki kuma na yi matuƙar mamakin abubuwan da suke faruwa, wanda a lokacin ban taɓa tunanin cewa ita kanta wata jaruma za ta ɗauki wasu maƙudan kuɗaɗe ta bani ba, wanda a lokacin da nake lafiya ta ma ba wai jituwa muke da ita, ma'ana ba wai gaba muke ba, amma sai dai ba ma zama guri ɗaya mu shira da ita kamar yadda muke da ragowar jaruman mata. Amma sai gashi ta ɗauki maƙudan kuɗaɗe ta turo min da su ba tare da na sani ko ba tare da ta gaya mun ba. Sai dai shi kansa wanda ya kawo min kuɗin, bayan na takura mishi ne na matsa mishi akan dan Allah dan Annabi ya taimaka ya gaya mun wanda ya turo min da wannan kuɗi. A lokacin bayan na yi mishi alƙawarin cewa ba zan gaya mishi ba, a lokacin ya buɗe baki ya gaya min sunan jarumar, wanda na yi matuƙar mamaki kuma na ji daɗi, wanda har sai da ƙwalla ta zo min. A lokacin kunya ta kama ni na rasa yanda zan yi. A lokacin dole ce ta sa na ɗauki wayana na kira ta, nake mata godiya. A lokacin ina kuka ina zubar da ƙwalla ne mata godiya, wanda take cewa tabbas ta yi haka ne ba don komai ba sai don Allah, kuma ta san ta yi haka ne ba don komai ba sai don cewa ita ma nan gaba idan wata matsala ta taso mata a yi ƙoƙari a taimaka mata. Kuma yi wannan shine zaman tare kuma shine zamantakewar rayuwa. Duk da dai ta san da cewa ni ba babbar ƙawata ba ce, amma dai a hakan dai na ɗauki wannan maƙudan kuɗaɗe na baki, kuma na yi hakan ne domin Allah kuma ba wai don a faɗa ba, kuma ba na so ki bayyana sunana a cikin wayanda suka taimaka miki a cikin rayuwarki. Hakan ne yasa ni kaina ba zan iya faɗa sunan wannan fitacciyar jaruma da ta taimaka min ba. Sannan manema labarai suka ƙara tambaya ta shin wani jarumi ne ko kuma wace jaruma ce ta ƙara taimaka miki ɓangaren rayuwa, sai dai ta ƙara ce mana tabbas akwai wata jaruma wacce ta taimaka min a cikin al'amuran rayuwana, wanda kuma tabbat taimakon da ta yi min ta taimaka min ta ɓangarorika daban-daban, kuma ta taimaka min ta shafuka daban-daban, wanda hakan ne yasa tabbas na yi matuƙar jin daɗi kuma na yi matuƙar nadamar abubuwan da na taɓa mata a rayuwa, wanda ta taimaka min kuma taimakon da nake buƙatarsa a lokacin da nake buƙatarsa a lokacin ta taimaka min, wanda ko ban taɓa tunanin cewa za ta yi min shi ba, wanda ni a lokacin ba ma buɗe baki na tambaye ta ba, amma haka wannan baiwa Allah ta ɗauki wasu maƙudan kuɗaɗe ta bani a lokacin da nake ɗimbin son shi, kuma a lokacin da na rasa wanda zai bani, amma wannan baiwa Allah ta ɗauki kuɗaɗe ta bani. Sai dai shi kansa manema labarai da ya ƙara tambayar ta yake cewa shin menene dalilin da ya sa jarumai maza ba su taimaka miki ba ko kuma a ce sun taimaka miki? Take cewa tabbas akwai jaruman da suka taimaka min, amma dai wasu jaruman maza daga ciki wanda nake tunanin za su taimaka min ba su ne suka taimaka min ba. Ƙananan jarumai ne wanda ba ma a san su ba ko ba a san su a faɗin duniya ba, su ne a yau suka ɗauki nauyina suka taimaka min a gurare daban-daban. Amma insha Allah zan gaya muku sunan su a nan kusa kaɗan. Sai dai in ce ku ci gaba da bibiya ta a cikin wannan YouTube channel nawa mai suna AA Kasada TV ko kuma Real Dan Mama TV ko kuma AA Doka TV. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin dukkanin abin da na samu kuma ku same shi, domin farin cikin ku shine nawa. Ba zan taɓa yarda in kawo muku abin da zai ɓata muku rai ba.